Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a garin Gombe da kuma Progress Radio International. Sunana Abubakar Yahya, kamar kullum zan gabatar da wannan shiri tare da mai zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro a cikin zauren, kuma malam ya kimtsa kamar da masu kallo ke gani domin in ci gaba daga inda muka tsaya makon da ya gabata a cikin wannan karatu mai albarka da muke gabatarwa. Akan makalla, barka da shigo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da muka saba kuma za mu je ba tare da ɓata lokaci ba domin jin da me malam zai buɗe mana zauren a wannan rana, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo domin yin tambaya kamar yadda aka saba. Kar makalla, da me za mu buɗe shirin?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Malam Bakar, abubuwan da za mu buɗe shirin nan da su suna da yawa a yau. Kuma a bisa nazari da musulunci ya kalli al'umma da kuma abin da malamai suka rerayo suka tace, suka ce idan waɗannan abubuwa sun faru a ƙasa ko suna faruwa, to ƙasa za ta zama ba ta da albarka, kuma komai na cikinta na dukiya za ta rasa albarkarsa. Sannan kuma ƙasa za ta samu ƙuncin rayuwa, mutanenta za su rayu cikin ƙunci da wahalhalu iri daban-daban. Waɗannan abubuwa dukkansu wasunsu daga nassin Ƙur'ani aka rerayo su, wasunsu daga hadisan manzon Allah aka rerayo su, wasunsu kuma daga hirasa irin ta hangen masu hange. Cewa abu kaza zai iya zama abu kaza, abu kaza kuma in ya faru kaza zai zama. Daga cikin abubuwan da ‘yan ƙasa za su sha wahala idan suna aikata su a ƙasarsu ko ba wace irin ƙasa ce, sai waɗannan wahalhalun sun faru da al'ummar. Waɗannan abubuwa suna da yawa, amma na san da yake ba mu da lokaci za mu iya guggutsure su haka kawai magana a kansu, amma dai masu saurare za su iya fassara su kuma za su iya ganin cewa ko sun auku a ƙasar ko kuma wasunsu sun auku ko kuma in za su auku wataƙila. To amma idan ka kalli ƙuncin rayuwa da ake ciki da matsatsi da wahalhalu da rashin kuɗi, to kusan za a iya cewa wasu daga cikin waɗannan abubuwa sun faru kuma su ne sabab. Abu na farko malamai suka ce ashirku billah, wato shine haɗa Allah wajen bauta. To kuma a nan ƙasar ka san ko shaiɗan ka kafa ko hoton shaiɗan ka ce za ka bauta masa, ba mai ce maka komai. Saboda an ce kana da ‘yancin ka ƙi bauta ma Allah ka bauta ma wani. To kaga akwai matsala. Abu na biyu suka ce qatlun nafsi, kashe rai. Kawai mutane ana kashe rayuka. Idan ƙasa ta zama ana kashe rayuka ba bin kadu ba wani abu, to shikenan wannan musifar za su iya faruwa da ƙunci da ƙasƙanci. Abu na uku shine asihiru, a rinƙa samun matsafa, masu yin tsafi, masu yin sihiri a cikin ƙasa. Saboda Allah baya so, ya ce sihiri kafirci ne. Abu na huɗu ya ce tarkus sala, barin sallah da gangan. Yanzu ana samun ‘ya'yan musulmai da suna ganin yin sallar ma, wasu ma wai ko sunansu ana kira ko ‘yan haƙiƙa ne ake cewa ko ‘yan wane ne. To sun ce sallah ma wai mai laifi ne yake, wanda ba da laifi ba zai sallah. Kaga an bar sallar kenan. Kuma kaga irin wannan al'amari, su sha giya su yi zina, wanda sun ce su halal ne a gurin. To kaga wannan akwai matsala da yawa. To abu na biyar ce tarku zakat, mutane su tara kuɗi su daina yin zakka, ko su yi noman amfanin gona su ƙi cire zakka, ko kuma suna da shanu su ƙi yin zakka, ko ruwan kuɗin da mutum yake da shi ya cire masa zakka. Irin waɗannan abubuwa in an same su to mutanen ƙasa za a wahala. Kuma yanzu kamar ana shan wahalar nake gani. Abu na shida shine iftaru yawmin fi Ramadana, mutum da gangan ɗan musulmi ya rinƙa cin abinci a cikin watan Ramadan da gangan. Shi ma kaga an ɗan sassamu cewa wasu ana azumin Ramadan su je su ci abinci, Tunda wani abu in na faɗe shi watakila mutane za su sha mamaki, a ce an samu mutum ranar Juma'a daidai lokacin sallar Juma'a kuma da Ramadan a Juma'a, sannan kuma ya zina da yarinya kuma a masallacin anguwa. Ka kalli wannan magana Malam Abubakar, kuma shi musulmi ne. Kaga ai ba maganar azumi ake abun sa ba ko? Ranar Juma'a fa ka tuna, daidai sallar Juma'ar ya fakaici mutane, an rufe masallaci ba mutane a anguwa na kamsu salawat.
Na kamsu salawatu.
Ya shiga da yarinya ranar Juma'a kuma ya zina da ita, aka kama shi. To kuma da aka kama shi ne za a masa? Hukumomin za su yi wani abu ne? Ba wanda za su masa, ba za su ce za a yi. To abu na bakwai suka ce tarkul hajji, barin aikin hajji da gangan. Yau akwai mutanen da suke da kuɗi ba za su je aikin hajjin ba, kuma ba su sauke farillar da Allah ya tsora musu, kuma suna da kuɗi. Wani ya ce maka ko sai an gina gida, wani a sai yayi wane ne, kowa dai da irin uzurinsa. To ma abin da ake jin tsoro zai mutu ba Yahudi. Eh, wannan shine abin da zai same shi in dai ba tuba yayi gaggauta yin aiki. Abu na takwas shine uququl walidaini, kin iyaye, kin taimakon iyaye, saba ma iyaye yana sa ƙasa ta samu kuncin rayuwa. Na tara shine hijrul aqarib, ƙauracewa dangi. Ga mutum ba ruwansa da danginsa, ruwansa da magana da su, ba ma komai. Na goma shine azzina, zinace ta yi yawa, a rinƙa yin zina. Idan an samu wannan a cikin ƙasa, to ƙasa ta shafa makanta da tattalin arzikinta da rayuwanta da komai ba zai mata daɗi ba. Na 11 shine alliwat, a samu masu ludu. Su ba mun ji labarin kamar ana cewa suna da ƙungiyoyi har da shugaba. Kai ka dubi ɗan adam da kasada, in ba kasada ba Malam Abubakar, Allah ya kifar da ƙasa, ya la'anci mutanenta, ya dirkakar da su.
Saboda wannan laifi.
Wayan muka zo kai ne wa shugaban, saboda kai ɗan ta'annuti ne, ka isa ka fito ma Ubangiji kai masa fito na fito, wai kai ne shugaban ƴan ludu. Allah sauke. Abu na 13, riba. Idan riba ta yawa a cikin al'umma, to nan ma ƙasar za ta gane kurakuranta kuma ba za ta rayu cikin aminci ba, za ta shiga kuncin wahala. Abu na 14 shine aklu malul yatim, mutane su ci dukiyar marayu. Kawai ka ƙwace dukiyar marayu a rinka cinye ta kamar ta halal. Idan al'umma ta zamanto haka a cikinsu ana samun irin waɗannan, to wahala za ta samu wannan al'umma. Abu na 15 shine alkazibu ala Allah, yi ma Allah ƙarya. Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Wannan shi ma babban laifi ne wanda yake sa da tattali da rayuwa duk su yi kunci a cikin al'umma. Abu na 16 shine gishul imamun ra'iyya, shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani wanda ya jibinci al'amarin dukiyar mutane, amma kullum gishi yake sai ya yi aiki amma na ha'inci, baya tausaya ma al'ummar. Wannan al'umma Allah zai tsananta mata, ba za ta samu walwala a cikin rayuwa ba. Abu na 17 shine alkibir, wato girman kai, kowa yana ji da kansa. Wannan ma al'umma za ta shiga wani irin hali. Abu na 18 shine shahadatu zur, wato shaidar ƙarya. Kawai mutum ya zo ya ba da shaida akan ƙarya bai san komai ba. Idan al'umma ta samu wannan, to za ta gamu da kuncin rayuwa. Abu na 19 shine shurbul khamr, shan giya. Al'umma ta rinka shan giya ko 'ya'yan al'umma su rinka shan giya, to Allah zai matsa musu da kuncin tattalin arziki da kuncin rayuwa. Abu na 20 shine alkimar, caca. Ka san yanzu cacar ma wata iri ake yi. To caca tana sa ƙasa ta zamanto tattalin arzikin ta yana yin baya, sannan kuncin rayuwa zai dawo mutane. Na 21 shine qazful muhsanat, a rinƙa yi wa katangangun mata wato ƙazafi. Matar da ta kame kanta ko dan ta yi shiga irin yadda musulunci ya ce a yi, kaga wani yana cewa ka gansu munafukai, wataƙila a yi ta zagin, kuma sun yi ƙoƙari ne sun kame kansu. Idan ana yin irin wannan, Kuncin rayuwa zai samu al'umma. Sannan abu na 22 shine al-ghulul min baitul mal, wato satar kuɗi daga treasury gwamnati. Kawai waɗanda suke aiki a gurin su rinka satar dukiyar mutane, a shirya takardun ƙarya, ko a shirya kwangilar ƙarya, ko a shirya wasu biyace-biyace na ƙarya, a dai yi abubuwa don a yi gulul, a ɗebe dukiyar al'umma a cikin baitul mal. Ƙasa za ta mutu, ƙasa za ta zamanto tattalin arzikinta ya nakasa, sannan 'ya'yanta za su wahala wajen rayuwa. Na 23 shine asarika, wato sata, sace-sace idan suka yi yawa a cikin al'umma, to Allah zai saukar da kunci kuma zai karya tattalin arziki. Qatu tariq shine na 24, idan aka samu 'yan fashi masu tsare hanya su kwantar da mutane su ƙwace dukiyarsu, shi ma wannan idan ya bayyana tattalin arzikin mutane zai karye kuma za a samu da kuncin rayuwa. Abu na 25 shine al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya. Mutum ya saba alkur'ani ya kuma rantse kuma akan ƙarya, ko ya rantse kuma ya ci amanar mutane, ko ya rantse ya je yi abin da ba shi kenan ba. Wannan shi ma idan ya bazu a cikin al'umma, to tattalin arzikinta zai karye kuma al'umma za ta zamanto wato tana da kuncin rayuwa. Abu na 26 shine az-zulmu, zalunci a tsakanin mutane. Wannan ya zalunci wannan, wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan. Idan al'umma ta dawo kowa farautarsa ake, in na fi ƙarfin ka zan farauce kan ƙwace ma kaya, ko zan danne maka haƙƙi, ko dan ƙarfin mulki na, ko dan ƙarfin ofis ɗina, ko wani abu mai kama da haka. To tattalin arziki Allah zai wargaza shi kuma zai saka mu wannan al'ummar kuncin rayuwa. Abu na 27 shine abin da ake kira al-makas. Ban san yadda zan fassara makas ba, amma dai wato mutanen da suke tara harajin gwamnati sannan su yi gaba da shi. Ka gane, in sun tara ba za su ba ma gwamnatin ba, sai su gaba da su. Wato kuɗin da za a yi ma al'umma aiki sai a tara shi yawa, ko kuma ka samu cewa ya yi rasid guda biyu,
Halasta su na gwamnati
da na gwamnati da nashi. To waɗannan su ake kira makas. To in akwai su a cikin al'umma, to su ma suna karya tattalin arzikin ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala zai sa kuncin rayuwa a cikin al'umma. Wasu ko sukan ɗauki makas kawai cin dukiyar mutane ta hanyar da bai kamata. Abu na 29 shine aklul haram. Mutane su rinka cin haram, ba za su kiyaye wannan halal ne ko haram ko halal ba, za su ci haram. To shi ma yana sa Allah ya fusata da mutane ya lalata musu tattalin arzikinsu. Abu na 30 shine an yaqtula al-insanu nafsa. Haka kawai mutum ya rataye kansa, ya kashe kansa, yana kawo kuncin rayuwa ma sauran al'umma, yana kawo kuncin wato karayar tattalin arziki. To wasu kuma yanzu da karayar tattalin arzikin kuma suke amfani da shi su rataye kansu. To wannan babban laifi ne, hasali ma wanda ya yi shi yana da wahala ya samu rahama a wajen Ubangiji. Saboda annabi ya ce duk wanda ya kashe kansa da kansa, in ta hanyar rataya ne za a rataye shi a jahannama har abada. Kashe kansa, to za a shayar da shi gubar jahannama har abada. In ta hanyar wuka ya caka ma kansa ya mutu, to za a ci gaba da caka masa wuka har abada a cikin jahannama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Abu na 31, alkazibu fi ghalibi aqwali, wato mutane su zamanto maƙaryata a cikin mafi rinjayen zancen su. Sai mutum ya zauna da kai sai ya shirga ma ƙarya, sai zai zauna da kai sai ya kora maka ƙarya. Idan al'umma ta dawo mafi yawan zancen su ba gaskiya a ciki, to nan ma Allah yana karya tattalin arzikin su, kuma Allah yana saka musu kuncin rayuwa a cikin rayuwa. Za su ta nema ba za a samu ba ko kuma ba za a ji daɗi ba. Sai na 32 shine alqadisu, a samu alƙalai, munanan alƙalai waɗanda ba su shari'a da gaskiya sai ƙarya, ‘yan danne haƙƙin mutane, ‘yan sake ɓarayi, ‘yan sake waɗanda suke kashe mutane, a kawo su gaban su amma su sake su, ‘yan sake masu munanan laifi. To idan alƙalai suka zamanto haka a bayan ƙasa, ba su iya hukunta masu laifi, to shikenan Allah tabaraka wa ta'ala zai karya tattalin arzikin ƙasar kuma zai sa ma al'ummar ƙasar wato wahala, shine kuncin rayuwa. Abu na 33 shine akhdhur rashwa alal hukm, wato a rinka karɓan kan cin hanci akan hukunci. Kawai in mutum ya yi laifi, ranar da za a yi hukunci sai ya kawo tilin kuɗi, sai ya ba mu alƙalai, sai su karɓi kuɗin, sai su ba shi gaskiya kuma ba shi da gaskiya. To idan an samu wannan, Allah zai karya tattalin arzikin al'umma kuma zai sa su cikin kuncin rayuwa. A sa'an nan abu na 34 shine tashabbuhu wato nisa, mata su rinka kama da maza. Daga mace ta sa wando ta yi zanzaro, ko ta tsefe kai, ta yi aski, ta yi gyara kanta kamar yadda kan namiji, ta fito da akan sura irin ta namiji. Wannan Allah yana fushi da shi kuma ya tsine masu irin wannan, kuma yana sa tattalin arzikin mutane ya baya, kuma yana sa musu kuncin rayuwa. Abu na 35 shine mutum mazaje su zama diyus, ba sa kishin matansu. Wato kawai wani zai tsaya ya ta hira da matarka kuma kai bai dame ka ba, wani zai ta zance da matarka bai dame ka ba, za ta iya ɗaukan hoton ta ma ta tura ma wani, duk bai dame ka ba. Kai duk abin da ya shigo mummuna a cikin gidanka, to inda ya je wajen matarka kyakkyawa ne, baka damu da ita ba, baka kishin ta, baka komai. Idan mazaje suka zama irin haka, to Allah yana karya tattalin arzikinsu kuma yana saka musu kuncin rayuwa. Sai na 36 shine almuhallil wal muhallala lahu, wato abin da ake kira shine mace ta yi aure a sake ta saki uku, kuma ya tabbata saki uku, sannan mijinta ya je ya shirya da wani ya aure ta, ya sako masa ita, sannan ta koma gidansa. Idan ana samun wannan a ciki, to da ma tattalin wannan arzikin, tattalin wannan gidan zai karye, kuma tattalin ƙasar zai taɓu, sannan kuma Allah zai saka wa mutane kuncin rayuwa, saboda masu yin wannan Allah ya la'ance su. Abu na 37 shine adamu tanazzuh min al-bawl. Mutum ya zo ya fitsari a tsaye kuma ba zai tsarki ba. Haka sai ga mutum ya kafa mashin ɗinsa ya fitar da gabansa ya cilla fitsari, kawai wani fitsarin a jikin wandonsa. Allah yana fushi da wannan matuƙar gaske. Yana daga cikin manya-manyan laifuka waɗanda suke sa tattalin arzikin mutane ya yi baya, kuma sannan Allah ya tsora wa mutane kuncin rayuwa, sannan yana jawo azabar kabari. Abu na 38 shine arriya, wato yin aiki ba don Allah ba. Ka yi wani abu amma mutane kake son su yaba, wannan shi ma aibi ne. Sai abu na 39 alkhiyana, ha'inci a cikin dukiyar gwamnati, ha'inci a cikin kasuwanci, ha'inci a cikin auratayya, ha'inci a cikin mu'amala, ha'inci a cikin dukkan mu'amalat na yau da gobe. Mutane sun iya ha'inci, suna zaluntar mutane. To shi ma wannan idan ya yatsu ya bayyana, yana karya tattalin arzikin mutane, sannan kuma yana sa wato rayuwa ta kunci. Sai abu na 40 shine mannan, gori. Wato kai sadaka kuma ka zo ka yi mutum gori, mu muke masa kaza, in ba da mu ba ai da kaza ne, ai kaza da kaza ne. Wannan shi ma yana daga ciki. Sai na 41 algadaru wa adamul wafa, yaudara, kamar yadda 'yan siyasa suke yi, su fito su buga posta, su rubuta sunansu, su yi foton kansu, su ɗau alƙawura, su ce don tsare amana, don alƙawari, don zan tsamar muku da kitse a wuta, don zan yi waye, duka sai an gama komai sai ka neme shi ka rasa. Adamul wafa, ba zai cika alƙawarin ba, a neme shi a rasa, a garin ma ba za a gan shi ba, in an je gidansa ba a samun sa. Alƙawura na ƙarya irin waɗannan su ma suna sa tattalin arziki ya karye, kuma mutane su tsunduma cikin kuncin wahala. Abu na 42 shine tasdiqul kahin, mutane su rinka gaskata boka. Boka kawai makaryaci, sai abin da ya faɗa wato ya zamanto cewa manya-manyan mutane suke mu'amala da su, wato bokaye. Wannan shi ma yana sa tattalin arziki, don yana fusata Ubangiji ya riƙe kayansa kuma ya saka wa mutane kuncin rayuwa. Abu na 43 shine nushuzul mar'a, shine mace ta zama to 'yar saufa saufa. Wataƙila ba za ka gane wannan magana ba. Mace ta zama 'yar saufa saufa. Ita duk lokacin da mai gidanta ya ɗauko damuwarsa ta biyan buƙatarsa, za ta ce masa bayan zuwa.
Sai an jima. Haka kawai ita take controlling ɗin sha'awarsa, in ta ga dama a sadu da ita, in bata ga dama ba shikenan. Da kuma 'yan ɗaukowa mazaje su shigo da su cikin gidajen mazajensu. Har ka ga mace ta shigo da ƙato cikin gidan mijinta, kan gadon da mijinta yake kwana, kuma wani ya amfani da ita a haka. Wannan cin amana ta kai iyaka, Allah yana fushi da irin waɗannan. Saboda haka yana jawo tattalin arzikin mutane ya baya, kuma kuncin rayuwa yana iya shiga. Abu na 44 shine albaghi, wato shine zaluncin shugabanni. Su rinka tara ma kansu jin daɗi, su bar talakawansu a cikin rana, su rinka gara su, su rinka ɗora musu abin da ba za su iya ba, sannan su su kwanta a cikin gidajensu cikin jin daɗi. Komai da ka sani in ana wahala, su babu wata alamar wahala, kuma ba abin da yake wannan azzalumai ne, ‘yan tawaye akan dokokin Allah, waɗanda suka fito na fito ma Ubangiji kuma suka wulaƙanta talakawan Allah, suka danne su. To wannan shi ma idan an same shi, tattalin arziki yana kaskantuwa, kuma al'umma tana shiga kuncin rayuwa. Abu na 45 shine azal jar, cutar da makwabci. Mutum ya rinka gana wa makwabcinsa azaba, ko ɓata masa rai, ko wulakantar da shi, ko cutar da shi, ko yin wasu abubuwa da baya so. Shi ma wannan Allah yana fushi da irin waɗannan, har ma ya tattalin cewa masu irin wannan ba su da imani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai musu sakamako da abin da ya dace da su. To irin wannan shi ma idan ya bazu yana sa tattalin arziki da ya zama ya yi kunci, sannan rayuwa kuma ta zamanto ta yi kunci. Sai abu na 46 shine azal muslimina wa shatm, cutar da musulmai da zage-zage, wanda yanzu ka dubi kafafen Facebook yanzu kan ma ba mai a'a wai jahilai ba, malamai ma yanzu sun koma wannan aiki, wanda aka kawai sai mutum ya share fili ba ya da aiki wa sai raddi, magoya bayan su yi rubutu wani yayi zazzafan raddi. To sai me? Ya kamata ka koya wa mutane addini ne, ba ka yi zazzafan raddi ba. Ka koya wa mutane addini ta hanyar da ya kamata, ka gaya musu munanan abubuwan da za su amfana, wadda za su zo tsoro su daina. Amma yanzu kawai ya zamanto shikenan, sai gama wani abu ma bai kama bai kai ya kawo ma, amma an ɗauko ana ta magana a kansa a ɓata lokaci. Duk nazarin malamai yanzu ya kasa nazari a yi nazarin da za a fitar da al'umma daga cikin halin da take ciki da munanan irin ayyukan da suka jawo mutane musifa. Yanzu an dawo kawai sai dai raddi ma juna, kowa sai ya zaro takwabinsa ya ce wani ya yi zazzafan raddi. To sai me? Ka dubi yadda ake zagin juna. To wannan ba ma wai wannan akan ma addini kenan. To idan ka koma gefe guda kuma, sauran wasu mutane a zagi wancan, a ɓaci wancan, a yi ma wancan. To sai na 47 shine aljadul, jayayya, musu da husuma a cikin al'umma. Ka samu mutum ya ci awa 2 ko awa 3 suna zaune a gindin bishiya, ba su da aiki sai musu. Kaga su ba su je sun nemi kuɗin ba, ballantana tattalin arzikin ya ɗaga. To haka ake rayuwa. Sannan abu na 20 da ai na 48 shine naqdul ko naqsul mikyal, tauye kwanan au ko tauye sikeli, yana sa wato a samu kuncin tattalin arziki kuma a samu kuncin rayuwa. Na 49 shine tajassusu ala nas. Haka mutum sai ya fita bai da aiki yana binciken ina zai iya gano laifin wani. Mutum ya bar garin ne tafiyar Abuja yana binciken laifi, ko kuma ka bar anguwar ku sai ka tafi wata anguwa kana binciken ni wani kam ya kuke ne.
Mu ba aikinsa ba ne.
To akan me? Wai yana son sai ya gano laifi saboda ko zai je ya rubutu a Facebook ko kuma zai faɗi wasu abubuwa. To abu na 50 daidai, wanda kuma dama guda 50 muka ce, shine akwai wasu zababbun bayin Allah da suka rayu tare da Annabi, suka ciyar da addinin nan gaba, suka ɗaga addinin nan, suka yi aiki tukuru. Wasu daga cikin su ma Annabi ya faɗa kiri-kiri ya ce ‘yan aljanna ne. To sai aka samu masu zagin a wannan zamanin. To Allah zai yi fushi da wannan al'ummar, kuma zai kuntata ma wannan al'ummar. Saboda haka za ta yi rayuwa mai kunci. Samu yanzu haka kawai wani yana shan garin kwaki da suga da gyaɗa, amma yana zagin sahabban Annabi. To wannan musifa ce babba, musifa ce ba 'yar ƙarama ba.
Wadda take jawo fushi na Ubangiji, ya ƙuntata rayuwa, ya sawa mutane kuncin rayuwa. Allah ya sauke.
Amin.
Waɗannan su ne abubuwa guda 50 waɗanda malamai suke kallon su in dai za su faru a cikin ƙasa, to wannan ƙasar za ta gamu da kuncin rayuwa. Kuma ban sani ba, ga su dai na karanta su, masu saurare suna ji. A wala Allah na ce wasu daga Alƙur'ani suke, wasu daga hadisan manzon Allah, wasu kuma malamai ne suke kallon duk waɗannan abubuwan da muka ambata, wasu nasoshin ayoyin Ƙur'ani haka suke. Saboda haka an kalle su a matsayin musifu da in sun afko suna talauta ƙasa, suna kawo rashin zaman lafiya, suna kawo karyewar tattalin arziki, suna kawo ƙuncin rayuwa idan al'umma tana aikata waɗannan abubuwa. Kowa sai ya makansa hisabi. Wannan shi ne.
Abin da ya dame ni tun da ka fara ƙirgawa da ka wuce 10 na fara lissafi, wataƙila na gaba ba mace. Sai na ga har aka iso 50 ɗin kusan babu guda ɗaya wanda babu shi a cikin al'ummar ta yanzu.
Gashi nan dai.
Wani abin ɗaga hankali ne.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka fi da mu, Allah ka yafe mana.
Amin.
08028117338 ga wanda ke sauraron mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a talabijin, akwai lambar waya a rubuce a akwatin talabijin ku ita za ku kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu da Kore, barkan ku da warhaka, ina muku fata alkhairi, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da basira da nisan kwana.
Amin, muna godiya.
Ilimi da hazaƙa.
Amin, muna godiya. Allah ya
Yawa, mai magana da ya da babur walin program ɗan da man kayan gaga, ina kira ku daga nan cikin garin Kumo.
Na'am.
Na'am.
To malam, ina da tambaya da kamar guda biyu kan nan.
Na'am, bismillah.
Tambaya ta ta farko, akwai irin yanda za ka samu a gida yara sun ci abinci, abincin da ya rage.
Na'am.
Da mata sai ga sun ɗauko abincin sun zuba ta hanyar inda ake fitsari, sai su ga gaya irin yankan kan hakan nan. Sai wani zai ta wannan ɓangaren da ake fitsari. Ga fitsari yana tafiya a kan gayan yana ta abu da shi.
Makwarari.
Eh, ta ɓangaren fitsari ba. In sun gama a irin wannan gayan da ya rage ne sai a turar ta wannan ɓangaren. A yi fitsari a kan wani gayan yana ya babba ne ba za ka same shi. Manya manyan gayan haka ne za ka same shi a wani ta ɓangaren da ake fitsari. Yawa, sannan tambaya ta biyu kuma akwai ɓangaren mutum in ya ga mutum ya zo, in ya zo wannan lokaci kun yi magana da shi, to yana tafiya kana ba da bayan ka kuma sai a zo ya ta faɗi aibin mutum ko kuma alherin mutum. To yin magana bayan mutum ne ya irin wannan masu magana aibin su. Ina muku fata alheri, Allah ta fitar da lafiya.
Amin, muna
To muna godiya. To da farko dai kamar yadda ya magana zubar da kayan tuwo ta hanyar makwarari. To abin da za mu ce shi ne duk abin da za a yi shi in zai cutar da wasu mutane, to musulunci yana kare mutuntakar mutane. A ko da akan ba ta makwarari ba, haka kawai a zo da shi ƙofar gida a zo a zubar, wani kyama yake da shi. To duk abin da zai cutar da mutane a yadda a yi shi ba. Sannan kuma idan yana kallon kamar almubazzaranci ne ake yi a irin wannan hali, bai kamata ba. Shi ma almubazzaranci bai kamata ba, domin gayan tuwon watakila in an shanya shi ya bushe, mai yiwuwa akwai masu amfana da shi. So kuma musulunci yana koyar da tattali, al-iktisadiyya, wato economy. Musulunci yana koyar da, saboda ya ce kulu, ya ce washrabu, sai ya ce wala tusrifu, ku ci ku sha amma ban san almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, almubazzarai ɗan uwan shaiɗan ne. Saboda haka idan ana cutar da wani, to gaskiya a daina cutarsa, domin cutar da wani ba daidai ba ne. Idan almubazzaranci ne shi kuma a daina. Idan kuma ɓata hanyar wasu ake yi shi ma, to kaga ba daidai ba ne. Duk dai ta waɗannan hanyoyin ba daidai ba ne a yi wannan, ko a zubar da shara inda aka ga dama, ko a zubo shi yadda ake so, wannan duka ba daidai ba ne. Ina fata dai an fahimta. To sai kuma maganar da yake cewa zancen wani, wato mutum ne an zo an yi maganarsa kuma yana juyawa sai a shiga ko a aibanta shi ko a faɗi alherin mutum. To aibantawa shi fi hatsari, domin aibanta mutum ta hanyar mummunan al'amari, to in dai ba wai ya shafe ka ba ne kai tsaye, kamar yadda Allah ya faɗa, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim.
Allah baya son bayyanar da wata mummunar magana wato sai wadda aka zalunta. So misali kun yi hulɗa ko mu'amala da shi ya zalunce ka. To sai aka zo kuma ana neman bayani a kansa. To an ce babu laifi idan an neme ka da bayani ka yi bayani a kansa. Amma misali ba haƙƙin mutum ba ne, ba wani abu ba, kawai ka shiga aibanta mutum, wannan ka ɗauka ma kanka nauyi. Amma a wajen alheri, shi wannan malamai suna kallon sa ba wani abu ba ne idan wadda ka ambata cikin alherin ya cancanci abin da ka ambata. Domin ai idan da ba a ambatan alheri da ba za mu faɗi ayyukan sahabbai ba. Kuma kaga ana faɗan maganar ayyukan su. Saboda idan ya shafi alheri ne, wannan ba laifi ba ne ka faɗi alherin mutum kuma wato ka masa kyakkyawan zato, kila ma kai masa addu'a. Wannan ba laifi ba ne. Shi ne ake cewa yadda Allah yake faɗa cikin suratul Zumar, wa bashshir ibad, kai wa bayina albishir. Sai ya ce allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke jin magana, fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi maganar mafi kyau. Yasa dan Abbas yake cewa duk inda ka ambaci wani da abubuwa guda biyu, wato da kyawu da mummuna, to mu kawai kyakkyawan za mu ambata, ba za mu ambaci mummunan ba. Saboda Allah ya ce mu bi kyakkyawa idan mun ji, amma mummuna sai a bar maka kayanka. Sannan ba daidai ba ne mutum ya rinka ambaton wani mutum da mummunar magana. Duk inda ka ambaci wani da mummunar magana, to maganar shi ne ta girma, ko dai ka same shi ya yafe maka, ko kuma in ba haka ba to akwai shari'a a ranar lahira. Wannan shi ne akwai matsala a cikin wannan ƙwarai da gaske, ba kamar yadda mutane suka mai da zancen mutane yanzu haka kawai ma zai ga wani yana nuna ka da hannu. Ni abin yana bani mamaki, haka kawai kana kan abin hawanka wani in ya wuce sai ya ta nuna ka a hannu.
Kana hango shi.
Eh, kana hango yana kallon ka ma yana nuna ka da hannu. To kaga wannan ai tahdidi ne. Wannan tahdidi ne. Mutane saboda babu tarbiyya mana, ba tarbiyya kawai. Haka muke tafiya kara zube.
Su gama yin abin da ke gaban su.
Eh, to wani kan ba kwaban da zai ci abinci ma bai da. Ai wasu yadda ka gan su Allah ya tsiyata su ya mai da su matsiyatan nan, haka kuma har lahira ma matsiyata za a yi. Ah, to mutum ne bai da shi ko bai da aiki sai zagin mutane. Bai jira kansa ba. Ya je ya nema ba zai nema ba, amma yana zaune duk wanda ya wuce kuma sai ya zage shi. To kaga wannan ai talauci ya kai shi inda ba a tsammani, kuma zai samu kansa inda baya zato. Domin dama annabi ya ce ai ailun mutakabbir, abin nan matalauci, talaka mai girman kai, ai wuta zai shiga. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka a kiyaye, a daina zagin mutane, a daina shiga rigar mutuncin mutane, a daina aibanta mutane, ba daidai ba ne. Kowa ya ƙoƙarin ya ga cewa kabarinsa ne ya gyara shi kafin ya shiga. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ai barkan da yamma.
Na'am.
Barkan ku da yamma.
Barka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya, wa ke magana?
Maman Maryam Bolari.
Na'am.
Ina gaida malam, ina fatan ya zo lafiya.
To muna godiya, kuma muna gaishe ku.
Yawwa, ina muku fatan alheri.
Allah shi albarka.
Yawwa, ga tambaya.
Na'am.
Ni ne muke fatan da tambaya akan sallah.
Na'am.
Raka'a nawa ne Fatiha da sura za a yi ta ne ko kuma ya za a yi?
To nafila kenan?
Wacce kenan, nafila ko?
Da sallar daren na sallar dare.
Na'am.
Ko raka'a nawa za a yi? Ko raka'a biyu, ko raka'a uku, ko raka'a shida, ko raka'a takwas, ko raka'a 10 ko 12. To ko raka'a duk za a yi Fatiha da sura ne ko kuma ya ne da fatan alheri.
Ƙwarai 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 da gaske, kowace raka'a sai an karanta mata Fatiha da sura.
Yawwa.
Kowace raka'a za a karanta mata Fatiha a ɗora sura, amma duk raka'a biyu a yi sallama, duk raka'a biyu a yi sallama, duk raka'a biyu a yi sallama. Idan kika sallaci huɗu ko biyu ko shida ko takwas ko 10 ko 12, sai ki ɗora wuturi na 13. Wannan shi ne ake, amma kowace Fatiha da sura ake yi mata.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
To Malam Bakar ya da kai da Sheikh Adamu Muhammad da Kwaro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya yi albarka.
Da sunana Salisu Abubakar Gugan.
Na'am.
Allah, Malam, ina da tambaya ne.
Faddal, bismillah.
Yawwa, tambaya ta shine ba kaman shi tona ramin kabari.
Na'am.
Za ka samu wani wajen ana tonawa ya ɗan yi zurfi, wani wajen za ka samu kuma in kuka zo ko fara tona sai ka je mutane suna korafin a yayi yayi. To malam, ina so ya fahimci mana yaya adadin misalin tsayinsa ake buƙata inda shari'a ta tanadar yake.
Na'am.
To gaskiya shi ɗan adam karamci ne da shi da girma da mutunci a wajen Allah. Shi sa Alƙur'ani ya ce walaqad karramna bani Adam. Wallahi in ji Allah na mutunta ɗan adam. Na girmama shi, na daraja shi. Kuma na kyautata halittarsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Na kyautata halittar ɗan adam kyakkyawa. To ɗan adam yana raye karamci da shi. Haka bayan mutuwarsa sai annabi ya ce karya kashinsa ko yi masa wani abu daidai yake da kamar yana raye. Kaga mutuncinsa har yanzu yana nan. Haka nan kuma Usaimin ya kawo wasu maganganu yana cewa bai halatta don mutum ya mutu a cire wata gaɓarsa ba. Saboda shi gaɓar tasa mutuntakarsa ce kuma ba kayansa ba ne, kayan Allah ne. To idan an zo binne shi, shi sa aka ce a kai shi da sabon kaya kuma fari sal. Domin annabi ya ce a habbu siyabu, mafi soyuwar rigunanku a wajen Allah shine fari. Don haka sai aka zaɓi fari a saka ɗan adam. Kuma saboda karancinsa ba a yadda kawai yanzu don ya mutu kawai sai a saka shi cikin farin ba, a masa gawa, a masa wanka. Ko dai a masa wanka ɗaya, ko kuma in ya wuce ɗaya kai uku, ko ya kai biyar, ko ya kai bakwai, ko ya kai tara, ko ya kai 11, ko ya kai 13. Duk wannan tsaftace ɗan adam ake. Kuma ka tuna sai an masa, an wanke masa baki, sai an masa allura, sai a nan alwala. Sannan dukkan wasu kafofinsa ana da buƙatar a sa masa turare. Ba mutunci ba? Yawwa. Duk waɗannan mutuntawa ne. To wajen binne shi ana son a tona kabari ya zurfi. Ka san hikimar da take ciki? Hikimar shi ne ko da namun daji za su zo, ba za su same shi kusa ba. Kada a taɓa jikinsa. Amma mu ai yanzu a nan ra'ayoyi ne kawai suka yi yawa. Kana magana a makabartar ma tashin hankali ake, saboda yanzu ba a barin musuluncin ma yayi aikin a makabartar. Kawai za ka ga waɗanda ba su san hukunci ba. Yanzu in ka je makabarta kana ji kana kallo, komin iliminka waɗansu da za su sha gabanka, ba za ma a tambaye ka me za a yi ba. Ga malamai nan a gurin, amma wallahi ba za a bar su ba. Kuma ba za a tambaye su ba ta ina ake saka gawa, duk ba ruwan mutane. Ya ake kwantar da ita, me za a faɗa idan za a saka, ya zurfin kabarin ya kamata ya zama, duka babu. Zurfin ake so ya yi zurfin, amma ta sama kuma ba a son ya yi tudu. Saboda idan ya yi tudu ya yi nauyi, ƙasar za ta burma ta samu gawar. Amma yanzu idan kai magana cewa kada kabari ya tudu, sai a yi ta suru. Ya za ka yi da mutane? Kana ji kana kallo hukuncin annabi sai dai kai haƙuri da shi. Wallahi tallahi kana ji kana kallo, ko da mutane ba dama suke ba. Balle an samu yanzu bambance bambance na tsakanin mutane a musulman. Shikenan, a'a wani ne magana, mu kuma ba ma yin sa. Ko da hadisin annabi ya zo ba ma yin sa ne kawai, saboda haka ba za mu yi ba. Sai a zo a yi ta yin abubuwa, mutane su kalli girman manzon Allah kuma su kalli abin da ya faɗa. Wallahi kaga dai ƙasar Makka ba ƙasa ce irin wannan ba, ko ba ƙasa ce mai rusa ba, ƙasa ce mai tauri, mai ƙarfi wanda ba ta rusa. Amma na rantse da Allah, kabari idan ka je a Makka da tsani ake shiga saboda zurfinsa, da tsani wallahi Malam Abubakar. Saboda in an tona shi zai yi zurfi, sai an kafa tsani masu hawa su shiga ciki, sannan sai a miƙa musu gawar, akwai mutane a ciki, sannan su karɓa, sannan a sa slab. Wallahi tallahi malam, ni da ni aka yi. Kabari ya fi zurfin kan nan, in kana ciki ba za a ganka ba. Abin da suke shi ne duk yadda namun daji zai zo bai isa ya taɓa wannan gawar ba. Amma babu a nan da kayi magana mutane su tashi maka da hayaniya a tashi, kana ji kana kallo sai da kai shiru. Wallahi To saboda haka mutuncin ɗan adam ake son a tsare, amma za ka ga yanzu daga kayi magana shikenan wai da jahili, kuma in mun yi magana irin wannan sai a ce mun ce wa mutane jahilai. Ka rasa ma yadda za ka yi ma a cikin al'umma.
Kuma da jahilcin aka yi.
Eh, ka rasa ma ya za ka yi. Hatta kalmomin da za ka yi magana da mutane kana jin tsoron su. Kana jin tsoron su karan kansu kalmomin. Kana jin tsoron su saboda ba kalmomi ne wanda mutane suke da wato abin nan ba. Don haka za ka yi ta ganin abubuwa dai ga su nan ga su nan, babu yadda ba daɗi al'amarin. Saboda haka ana ji ana kallo sai dai a bar wasu mutane. Wanda yadda ake ɗaukan gawa da yadda ake tafiya da ita duk ba haka ya kamata a yi ba. Makamanta ba wasu shekarun baya can mun yi program akan kasan addinin ka ta yadda za a yi magawa wanka da yadda za a ɗauke ta da irin ladubban da ya kamata a yi mata duka. So ba ji ake ba, ko an ji kuma a nan ake bari, kuma in ka je kai magana akan kabarin ma sai hayaniya ta tashi, wanda ba a son ma a ɗaga murya a wajen. Abin da ba a son shi aka ɗauka aiki. Shi kabari ba a son, na farko kaga ba a tona shi da zurfi ba, sannan ƙasar mu mai laushi ne. Ka gane? Ai mutanen da ya kamata ma ba za su tona kabari ya zurfi ba su ne ƙasar su da ta zamanto haƙo duwatsu wanda ba za ta rusa da wuri ba. To amma ka dubi yadda Makka suke. Yanzu idan ka je Bakiya haka ake, in ka je makabartan Makka haka suke, in ka je duk makabartu a Makka idan ka je haka suke. Wallahi zurfin kabari ya fi iya kunkumin ka tsawo. Sai an saka tsani nake gaya maka a ciki, waɗanda suke ciki saboda in sun karɓi gawar sun gama shirya ta a ciki sun batta, to sai sun hawo tsanin su fito. Sannan sai a zo a saka slab. Slab ake na siminti. Gwamnati ce ta ɗauka. Shi yasa kullum kana ji muna ta magana akan makabarta, amma gwamnatocin da waɗannan gwamnatocin da ba ruwansu da kowa, duk abin da ka gaya musu ba shi suke yi ba. Kai magana ma wai gwamnati ta ɗauka wai opposition ne. Ka zo kana ta faman al'umma sai ta yi kyau, amma wani yana gefe yana surutun da ba shi kenan ba. Sannan sai ka dubi yadda makabartar mu nan ta dawo. Sun gyara gidajensu, sun gina ina ne, sun yi, amma makabartar nan ga ta nan kullum magana muke, ciyawa da komai, kuma kowa can zai je. Ai bai kamata ɗan adam ɗin da yake da daraja a ce wai ba za a iya kashe kuɗi, gwamnati ta kashe kuɗi ta gyara wannan gurin ba. Duk makabarti a ƙasashen Larabawa nan za ka samu gwamnati take kula da su da wane ne wane ne da sauransu. To sai ga abin da ba shi ake son a yi ba shi ake. A tona ramin gajere sannan a ɗauki tulin ƙasa a tara. Damina ta zo tana sauka sai kabarurruka su fada. Shi kenan sun danna gawawwakin. Saboda wai mu muna dare yanzu muna bayan ƙasa, ba ruwan mu ma da waɗanda suke cikin ƙasa, ba mu damu da su ba.
Ba mu damu da su ba ma.
Kowa kuma wallahi sai ya shiga.
Kuma ko da suna cikin ƙasa ma suna da haƙoƙi.
Suna da haƙoƙi mana. A me yasa aka ce a ziyarce su? Al'ana zuruha, manzo Allah ya ce ku yanzu ku ziyarci kabari. Me yasa? Saboda suna da wani haƙƙi. To amma za ka ga babu, sai a cilla kabari ya zama ga ƙasa ita kanta inda damina ce in kun tona kuna tsoro. Amma kabari wallahi na gaya maka sai da tsani. Wallahi duk wanda ya je makabarta a Makka in dai zai je ya halarci gurin da ake busne gawa, wallahi zai ga yadda kabari ne. Malam Bakar, malam kabari ya fi tsawon kan nan zurfinsa.
Nan bai zama ba ma.
Kuma duk don a kiyaye mutuncin ɗan adam yana can ciki, ko ruwa aka yi ruwan da wuya ya iso inda yake. Ko ruwa aka yi da wuya ka samu ruwan ya je ya jiƙa shi.
Shi yasa gafiyoyi suke tona mutane a nan.
A to nan kam ai babu, ai karantarwa ce ba a so ko ba a son a faɗa, shikenan ai ta surutu ai ta yin abin da ba shikenan ba.
Irin yadda ake yi a kaburburan mun nan, kaji ma in suka dage za su tona gawa.
Ga shi nan dai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Shehu da Shehu Kamuwa, amma ina jiran ku daga nan garin cikin garin Kalke.
Garin ina?
Ina muku fata alkhairi, ina mana fata alkhairi, Allah ya rayuwa albarka, Allah ya sa da duniya lafiya.
Muna godiya.
Amin.
Amin.
To mun gode. Madalla.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Jamilan da daga kasuwa.
To ina tambayar ki.
Muna son malam fata alheri.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Tambaya muke da shi.
Na'am.
Mutum ne ya mutu.
Na'am.
Bai da baba, bai da ɗa, bai da mata. Ya rasu ya bar 260,000. Yana da ɗan uba guda 20 da 20 daidai. Yana da mahaifiya. To ya za a yi a raba wannan gadon?
To.
To na farko dai wannan ana ce masa ba kalala ba ce. Kalala shi ne wanda bai da kowa ma na rashin gado. Wato yana da ƴan uwa ƴan uba, yana kuma da uwa. To uwa dai tana da 1/6 ne. Sannan sauran na ƴan uwansa ne. In akwai ƴan uwa shaƙiƙai, to ƴan uwa shaƙiƙai suna koran li'abbai, ba su da gado. An gane? Sannan idan ƴan akwai li'ummai, to su suna da sulus in suna da yawa suna. To sauran na ƴan uba ne. Amma idan akwai shaƙiƙan nan, sun ku a ba su kori kowa ba, sun kori la'abbai, amma ba su kori li'ummai ɗin ba.
Sun kore kowa. Oh, to. Na'am. Li'ummai ba. Na'am.
Li'ummai suna da sulus. Shi ne yanzu duk yadda nake faɗan nan za ta iya gane abu.
Ina abin da nake tunani rabon gado a rediyo kan gaskiya.
To, a to ai yanzu dai gashi mun faɗi rabon kowa.
Eh,
Uwa tana da 1/6 ne.
nasu da sauƙi Mm.
Ko ba haka ba? Li'ummai suna da 1/3, sun suna da yawa, za su yi sharika ne a cikin wannan.
Mm. Mm.
Sannan sai ƴan uwa ne abai sai su tsaye da sauran. Amma shawarar da nake ba ta shine ta kai wajen alƙali.
Ya fi sauƙi. To Allah saka da alkhairi.
Yawa, don fitar da sudus ɗin da fitar da sulus ɗin yawa da sauran da waɗancan da za su raba shine.
Eh, nan kes ɗin a nan kes ɗin yake. Wa alaikum assalam.
Amma dai mun faɗi yadda za a raba gado.
Mm. Wa ke magana daga ina? Na'am.
Sai dai ina son
Ina fatan alheri.
Kaɗan dakata muna zuwa.
a bari ya faɗi tambayar.
Na'am, to muna jinka.
Ina fatan alheri.
Muna matuƙar fatan alkhairi mu ma.
Ina zai sai albarka na kuma.
Amin. Wane ne daga ina?
Daga Madanga.
Na'am.
Kamar rayuwa kamar makoci da muka suna ɗan tashi hankali, ka za ta iya sa musu baki ba za ta sa musu baki ba a raba su.
A matsayinka na maƙocin su kai ma ko?
Ai dole ne ma ka ai dole ne ka sa baki ma.
Ko sai ga za ta.
Na'am.
Saboda ai dama cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu.
Mm.
Idan mutum biyu mu'minai suka zamanto sun samu saɓani, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu.
Mm.
To ai kai ne na uku yanzu.
Ƙwarai.
Saboda haka dole ne ma ka yi magana. In ma baka yi magana ba Allah zai tambaye ka don baka ba da gudunmawa ba wajen daidaita su.
Mm.
Saboda haka dole ne ma ka tsoma baki a ciki.
Mm.
Wannan ƙarin bayanin da yake so akan ita mai gadon nan na faɗa, amma zan fi son ta samu malami a kusa da su, domin harkar gado za ka samu yanzu akwai wata rikita-rikita da ta ɓoye ba ta gaya mana ba, wanda da tana nan za mu tambaye ta don watakila mu samu adadin ƴan uwan da gaske ne hakan ɗin ne.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, don haka ina ba da shawara akan cewa ta samu wani malami a unguwar, amma cewa ga rabon yadda yake mun faɗa.
Mm. Mm.
Waɗannan suna da sulus, waɗannan kuma suna da, wannan tana da 1/6 ita uwa, sannan ƴan uwa waɗancan su ne za su kwashe saura, tunda babu shaƙiƙai kamar yadda ta yi bayani.
Mm. Mm. Mm.
Wataƙila kuma ko a samu ma da ƴan uwa shaƙiƙai ɗin. Wannan shine dai abin da za mu faɗi, amma ta samu waɗanda suke ko liman a gurinsu ko kuma ta samu alƙali domin ya iya bambanta musu yadda hikimar da za a bi kowa ya kai ga zuwa ga samun rabonsa.
Mm. A bayyane da rubutu kuma.
Yawa, domin yanzu ka ga yawa kuma a rubutu kuma kowa ya sa hannu.
Mm.
Da yanzu ta ce 200,000. Wataƙila ita yanzu mun ce ta fitar da 1/6 200,000, sai ta tsaya da dubu cewa za ta iya lissafi. Wannan shine matsalar. Saboda haka a samu wanda ya san layi sai ya yi magana sai ya raba.
Mm.
Ni kuma kar a zo gona.
Saboda me?
A'a, ba na buƙatar irin wannan abu.
Maƙotanka ne wataƙila.
A maƙwabtana duk na san su, ba wanda ya mutu ma balle a samu wannan. Yawa.
Wataƙila dai in suka zo ɗin dai za a yi.
Ba.
Muna da wata tambaya a ƙasa kafin mu koma ga masu layi ɗin. Wannan yana sana'ar acaɓa ne yake cewa an saya masa mashin akan naira 600,000, zai acaɓa kuma an ce masa ya dinga kawo kamar 5,000 5,000 haka kowane sati har zuwa ya biya kuɗin mashin ɗin ta zama tashi, amma kuma ba 600,000 ɗin ba, zai biya sama da haka. Me ingancin yin haka?
To ai abin da ba mu gane ba shine
Mm.
zai biya kuɗin mashin kuma an ce zai biya sama da haka.
Mm.
To sama da mai?
Sama da dubu ɗari shida.
Hakan hakan na?
Sama da 600,000, sama da yadda aka sayi mashin ɗin.
A to ai marjejeniya aka yi ko da mai sayo mashin akan cewa shi ya sayo mashin kuma zai ɗora ribar sa a kai.
Eh. Mm. Zai ɗora kai. Mm.
Amma balance ɗinsa ya zama kullum zai kawo kaza.
Dubu kaza.
Ko?
Eh. Eh.
A idan wannan aka yi cewa misali ya sayo mashin 500,000, sai ya sayar masa akan 600,000.
Mm. Mm.
Kaga ya ci ribar 100,000 kenan.
Mm.
Amma ya ce masa to kullum zai kawo 5,000.
Mm.
Idan 600,000 nan suka samu, to shikenan mashin ya zama nasa.
Mm. Mm.
Wannan yarjejeniyar tana da kyau, amma ƙayyadewar shine matsalar.
Mm.
Idan an ce kullum zai kawo 5,000, to zai iya yiwa ba zai samu 5,000 ba.
Mm. Mm.
To nan kuma za a samu matsala. So shi yasa musulunci zai so ya ce cewa ka yi aiki da mashin duk lokacin da ka biya wannan kuɗin, to mashin ya zama naka.
Mm.
Ni na ɗora maka 100,000, duk lokacin da ka gama aiki ka biya. Kaga in ma 20,000 zai kawo a wuni ba ruwanka.
Mm. Wataran ya kawo sama da haka, wata ƙasa da ya danganta da yanayin da aiki.
Wata rana ya kawo sama da haka, wata kawo ƙasa da haka. Shi dai yana aiki a lokacin da in ya biya mashin.
Eh.
An gane?
Mm.
To, amma a ƙarƙashin wannan kuma harin da akwai matsaloli.
Na'am.
Wa zai rinka sabis ɗin mashin? Ka gane? Idan hatsari ya faru mashin ya mutu ya lalace ya za a yi? Wannan kuma dole sai an koma an yi yarjejeniya. Zamanto mutane akan sharaɗin su suke tafiya.
Kuma komai yana iya faruwa sosai.
Saboda haka ita ma wannan ba tambaya ce da za a zo a yi ta ba, sai an zauna. Akwai abubuwan da zaka yau akwai abubuwan da zaka tambaye su a rediyo ba amsar ce kaɗai ba, akwai maganganu da yawa da za su biyo baya, saboda musulunci yana da wasu abubuwa nasa da yake son a bi su.
An daƙile komai. Mm. Za su biyo baya ƙwarai. Mm.
Komai ya zamanto akan basira, kowa ya san inda ya tsaya.
Mm.
Yawa, ba za a zo a ce kullum za ka kawo 5,000, wani ba kullum da aka samu 5,000 ba. Yawa, amma mu yarjejeniya cewa ga mashin za ka yi aiki da shi idan ba hatsari kaza ba kaza ba kaza ba kaza. To in ka biya kuɗin mashin ko a wata biyu ka biya, mashin ya zama naka. Shi kenan ni na karɓi riba ta naka.
Gaskiya.
Ba wani ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi ma.
To ai dama ita shari'ar Allah ta fi komai sauƙi.
Gaskiya ne.
Amma mutane da suke ɗaukan dabarbarunsu, to a nan suke ta samun matsala.
Mm. Yi tunanin kuma su yi ne dabarbarun da su yi aiki. To, na ƙarshe kuma ya ce akan waya ne shi kuma sai da waya sukan kaman waya 10,000, an sani 10,000 ake sai da ita, wai ana kiran abun easy buy.
Yawwa.
Za su sayar ma.
Wannan turanci ne, ka gaya mana lafazin shari'a kawai, ba wani easy buy.
Eh,
Na ruwanmu da easy buy.
idan aka zo siya za a ce to waya dai 10,000 ne amma 15,000 za a sayar ma saboda ba za ka biya a take ba, za ka dinga kawo kaɗan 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 ya ɗau lokaci. Shi ne ake nufi da easy buy ɗin.
Ok, shine easy buy.
Eh, a siya cikin ba takura ba.
Wato za ka biya
Za ka iya biyan 10 akan waya misali.
misali yanzu idan wannan 10,000 ce, to in ka biya 10,000 shi kenan, amma tunda ba za ka biya yanzu 10,000 ba nan take, za ka biya 12,000 ko?
Eh, yawwa, haka ne.
To wannan akwai saɓanin malamai a kansa, amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ya halatta a yi haka.
Na'am. Mm.
Amma malikiya suna kallon ba a farashi biyu akan kaya ɗaya, ba za a yi farashi biyu akan kaya ɗaya ba. In kuɗinsa kuɗinsa, in bashi ma bashi kuɗinsa, in ma menene kuɗinsa.
Kawai.
Su suna ganin in dai za a yi farashi biyu akan kaya ɗaya to zai zama riba. Ka gane matsalar?
Na gani.
Yawwa. Saboda haka su a wajen su ko bashi zan ci ko wata zan yi ina biya, to 10,000 10,000 ce kawai, ba ƙari a kai. Amma ɗaya ɓangaren malamai suna kallon idan dai za a je zan ci wata guda ban biya ba, to idan na ƙara ribar da nake tsammani akan wata gudan da zan samu nan gaba, to suna kallon ba laifi ba ne saboda ya riƙe mun uwar kuɗi.
Mm.
Su waɗannan hanyar suka bi suke kallon sa a haka. Wallahu ta'ala alam. Amma idan akwai shubuha, to easy buy a daina yin sa.
Mm.
In akwai shubuha shine saboda ka yi abin da ba za ka samu shakku ba a wajen Ubangiji, ka yi abin da kawai in ka je wajen Allah direct za ka wuce.
Amma ya fi. Mm.
Ya fi maka sauƙi, don ko custom a nan Najeriya yanzu suka tsare ka kafin ka wuce za ka samu damuwa.
Gaskiya ne.
Balle mala'iku za su yi caji.
To, na ba a ɓoye musu kuma.
Saboda haka ka yi abin da kawai kai tsaye za ka samu sauƙinsa a lahira, shi ya fi maka sauƙi. Ni wannan ita ce shawara ta.
Amma a ƙarƙashin wannan ana iya misali kamar yadda kace mafi yawan malamai sun tafi cewa za a iya yin wannan. Misali a Najeriya da muke bin mazhabar Malikiya, akwai hali akan wata abubuwa wani abun da ya zo daban sai in sauka akan Malikiya in ɗauki wata mazhaban sai in bi saboda wata maslaha na wani abu.
Wanda ai babi mai zaman kansa ka buɗe kuma ba zai amsu ba a wannan lokaci.
Ya zama baki.
Saboda yanzu kana maganar cewa Za ka iya tashi daga can ka je can, ko ba za ka iya tashi ka je can daga can ba. Amma dai a dunkule ina son in gaya maka shari'a ce ta Allah. Abin da ya fi wa ɗan adam sauƙi shi ne in Malikiya sun ce, in waɗancan sun ce, wani nassi ne ya fito daga annabi wanda ya tabbata daga wajen manzo Allah, shi ya kamata a bi. Saboda annabi shi ne aula, shi ya fi cancantar a bi shi. Saboda ka zai iya yiwa duk masabobin nan su yi saɓani. Amma wane ne mafi ƙarfin dalili a cikin wanda yake da hadisin manzo Allah a cikin to shi za a bi.
Na ya ƙare.
Don malam ma ya faɗa da kansa ya ce idza san hal hadisu fa huwa mazhab. Idan hadisin ya inganta to masaba ta kenan, ni na barta wa masaba.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Masu sauraro da kallo, za mu dakata a cikin shirin a wannan lokaci, musamman saboda lokaci na riƙa mu. A madadin malam da muka zauna da shi tsawon sa'a guda da muka wato wannan ilimi a kan kallon da
To ni ma ina godiya.
Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar, nake fatan za mu sake kowa sabon shirin mu na wani mako. Assalamu alaikum warahmatullahi.